Kenan da cibiya mai bunƙasa harkokin shari'ar Islama a Najeriya ke gudanarwa saboda duba zaɓen 2023 da ake tahowa.
Idan muka yi wasa, za mu waye gari mu samu algazawul fikiri ga zuriyar mu da 'ya'yanmu nan gaba. A duk lokacin da aka waye gari aka samu algazawul fikiri, Kiristoci suka sarraha sun fi al'ummar musulmi yawa, sun fi al'ummar musulmi ƙarfi, sun fi al'ummar musulmi komai, kuma gashi a ƙasa.
Wannan yawancinsu duk limamai ne daga sassa daban-daban na Najeriya. Kuma an samu bambancin ra'ayi na su malaman. Wasu su ce ga wanda ya fi dacewa, wasu su ce ga wani wanda ya fi dacewa.
To an samu algazawul fikiri. Ba tare da tsawaitawa ba, shawara ta a nan shine mu kalli janibin da yake maslaha ta musulunci, domin duk janiban gaba ɗaya ko ina akwai matsala, ko ina, hatta su kanka su ɓangaren da ake.
Wannan Malam Abdulrahman Zamfari kenan ke jawabi a wajen taron. To ga Barista Tahir Tahir, ɗaya daga mahalarta taron, wanda kuma tuni shi ya ɗauki ma matsaya na wa za a zaɓa. Barista Tahir Tahir, wace matsaya kai ka ɗauka ne tunda ka gabatar da jawabi?
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Matsayar da na ɗauka, wadda na yi bayani a matsayina na discussant a cikin wannan taro, shine ya kamata mu zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC, Sanata Bola Ahmed Tinubu. Wannan ina ganin shine zai fi zama ma mutanen Najeriya maslaha ga baki ɗayanta, saboda kana yin zaɓe ne on the basis of mai mutum ya yi. Idan ka ɗauko 'yan takarar nan guda biyu ka auna, Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamna na shekara 8, ya gina siyasar shi kewaye da mutane daga jihohi na yankin shi, ya gina su. Ya dawo a 2015 ya goyi bayan ɗan arewa da 2019, wanda gudunmuwar da ya ba da ma Buhari ita ce gudunmuwar da ta fi kowace girma Buhari ya zama ɗan takara. Babu wani wanda zai zama shugaban ƙasar nan ba tare da ƙuri'a mai yawa daga arewa ba. A 2015 arewa ce ta ba da kashi 76, a 2019 arewa ce ta ba da kashi 79. Ashe 'yan arewa ne za su yi determining wa zai zama. Wannan ne yasa nake kira ga 'yan arewa da su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC, saboda idan ya zo mutum ne da ya gina empire, zai gina ƙasar saɓanin ɗaya ɗan takarar. Wannan abin da na kalla kenan, shi yasa nake ganin ya kamata, kuma shi ne bayani da misalai da statistic na yawan ƙuri'un da za mu ba da. Northwest ita tafi kowace yanki yawa. A 2015 ita ta ba da kashi 31, a 2019 ita ta ba da kashi 34. A yanzu kuma number of voters register na arewa gabaki ɗaya, na ƙasar gaba ɗaya miliyan 93 ne da ɗigo 5, amma arewa gabaki ɗaya ita ce ta ɗauki kashi 60 da wani abu na yawan ƙuri'un nan gabaki ɗaya. Lagos ita ce ta ɗaya, Kano ta biyu. A jerin guda shida jihohi da suka bi yawan voters register, 'yan arewa a cikin shidan nan guda huɗu ne. Wannan yana nuna ashe ƙuri'un nan za su zo daga arewa ne. Kuma idan muka kalli waye zai zo ya building empire, waye zai iya canza akala da tsari, so za a ga zaɓar ɗan takarar jam'iyyar APC yana da matuƙar muhimmanci gare mu.
Wato Barista Tahir Tahir, kusan mabiya addinin Kirista, musamman ma waɗanda suke mara baya ga Babachir David Lawal, sun ce wannan raini ne tunda an ce a kawo abun arewa, amma maimakon a ɗauki mabiyin addinin Kirista suna da ƙwararru, sai ba a yi hakan ba.
Ai idan ka kalla, wato shi ɗan takara na siyasa ko mai yin takara, shi yana kallon abin da yake kallo ya za a iya ci zaɓe, ba addini ba. Tinubu an ɗauko shi daga yankin yamma maso kudu maso yamma. So idan yana son ya ci zaɓe, babu yadda za a yi ci zaɓe ba tare da ya ɗauko ɗan arewa ba. Idan ka kalli calculation na ba da idan ka kalli ɗan arewa wanda zai iya ba da ƙuri'u, shine ɗan arewa wanda ya fito daga wannan yanki na musulmi, saboda su ne suka fi yawa.
Ɗan arewa ko musulmi dai kake son faɗa?
Idan ka kalli Northwest, Northwest ɗin nan musulmi su suka fi yawa, su suka ba da ƙuri'a kashi 31. A yanzu kuma suna da namba ƙuri'a kashi 36. Ashe idan baka ɗauko ɗan nan ba, dole ka je ka ɗauko ɗan North East. North East ɗin nan, total yawan ƙuri'a na North East da suka ba da a zaɓen 2019 shine kashi 19. A yanzu maganin da ake yi, suna da ƙuri'a voters register kashi 20.5 da wani abu. Ashe idan baka ɗauko ɗan North East ba, dole ka ɗauko ɗan North East. Idan kuma za ka ɗauko, dole za ka ɗauko daga ɓangaren da za ka iya fyaɗawa ka ci zaɓe. Amma abin da ya kamata ɗan abokan zaman mu kiristoci su fahimta shine ɗan takarar nan ya faɗi cewa matan shi da yaran shi gaba ɗaya kiristoci ne.
So idan Kiristoci ne, idan zai iya musuluntar da Najeriya ko ya danna addinin Kirista, to ya kamata ya fara a gidan shi. To ba shi ne issue ɗin ba, Musulunci ko Kirista. A'a, yaya za a yi in ci zaɓe? Abin da ya kalla kawai kenan. Abin da nake kira ga abokanan zaman mu Kirista, ya kamata su fahimci mutanen APC ba sa son su rasa mulkin nan, kuma abin da suka yi nan kawai sun yi shi ne on the basis na ya za su ci zaɓe, kamar yadda mutanen PDP suna son su ci zaɓe, su ma suka yi abin da suka yi. So idan aka ajiye maganar addini aka koma kallon cancanta da yawa da waye za su iya ba da ƙuri'a, shikenan sai mu zauna lafiya, mu kalli ya za mu yi mu haɗa kanmu a ciyar da ƙasar nan gaba.
Amma Barista Tahir Tahir, kana da ƙwarin gwiwar za ku iya cin nasara?
Da gaske za mu ci nasara in Allah ya yarda, saboda 2015 Arewa gaba ɗaya as a whole ita ta ba da ƙuri'a kashi 71, a 2019 ta ba da ƙuri'a kashi 70 da wani abu. A yanzu maganar da ake yi, Arewa total voters register cikin miliyan 93.5, Arewa tana da fiye da kusan miliyan 60 da wani abu. Ashe kaga Arewa ce za ta iya determining waye zai ci zaɓe.
Amma ciki har da ƙuri'un Kirista ai.
Ai shi yasa nake magana Arewa. Idan ka lura, ba ina maganar musulmi ne ko musulunci ko Kirista ba, a'a, ina magana Arewa, Arewa, ina magana yawa, yawa, yawa. So idan muka kalli wannan muka haɗa kanmu, za mu ci zaɓe clean insha Allah.
Barista Tahir Tahir, mun gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai da gaske.
Hanya.
To a ci gaba da zantawar mu, muna tare kuma da wanda ra'ayinsa ya sha bamban da na Barista Tahir Tahir kuma a wajen shi dai wannan taro. Wannan ya nuna akwai demokuraɗiyya kenan a abubuwan da ake tattaunawa. Za ka gabatar mana kanka da kanka.
Sunana Usman Muhammad Shu'aib, akan ce Zannurai, ɗalibin shari'a ne daga Jami'ar Bayero da ke Kano. Na shugabanci tsangayar koyar da aikin lauyoyi. A kwanan nan kuma na matsa na zama darakta na cibiyar da take bincike da horarwa akan abin da ya shafi bankin musulunci da hada-hada kuɗi na musulunci. Shine Triple IBF International Institute of Islamic Banking and Finance.
Yawwa.
I'm the current director.
Alhamdulillah. To ya aka yi kai kamar baka goyi bayan masu ra'ayin cewa a yi tikitin musulmi da musulmi ba, me kake, me yasa ka faɗi haka ne?
Wato wasu dalilai ne a takaicen takaicewa guda uku. Na farko, ba wai ban goyi bayan ai Muslim Muslim ticket ba ne ba. Wannan abu ne na alkhairi da muna da ƙwararren musulmai da za su kare wa musulunci muradinsu. Amma lokacin da ake wannan maganar, ni abin da na gina hukunci na a kai shine cewa Hausawa sukan ce ba a mugun sarki sai an mugun bafadi. Ba wai su 'yan takarar kaɗai ya kamata mu kalle su ba, mu kalli wanda ke kewaye da su. Sanin kowa ne ƙasar Najeriya rikicinta ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Duk ƙarfin soja ba taɓa samun soja ɗaya da shi kaɗai ke juya ta ba, akwai wasu a ƙarƙashin ƙasa da su suke juya ta. Balle kuma a siyasance. To ya kamata a kalli su waye suke kewaye da 'yan takarar nan, wanda idan su ya hau mulki su za su juya ƙasar nan. Wannan shine dalilin ɗaya kenan. Abu na biyu, inda ake cewa Muslim Muslim ɗin nan, alal misali, mun san ɗaya ɓangaren na kaman suna magana cewa an nuna kyamar shari'a, kuma suna yi fili suna takama da cewa su suka kyamaci shari'a. To amma shi ma wannan ɓangaren an samu shugabanninsu ko kuma wanda yake musu takara yana nuna shi a cikin gidan shi ma musulunci shine wato koma baya, saboda matar shi ya ce ba musulma ba ce, fasto ce, 'ya'yan shi gaba ɗayansu ba musulmi a cikinsu. To mutumin da a gidan shi kasa galaba ya taimaka wa musulunci, yaushe kake cewa kuma shine zai zama alamin ka haka na kai ta hankoro kansa? Wannan shine na biyu. Abu na uku da nake so in nuna shine cewa tunda Allah subhanahu wataala ya kafa jihar Lagos a matsayinta na jiha mai cin gashin kanta, ba a taɓa yin gwamna wanda ba musulmi ba, a farar hula ne, a soja ne balle a farar hula, a soja balle a farar hula. Sai da Allah ya kawo Malam Tinubu, shine ya buɗe ƙofa aka samu kiristoci suka zo suka hau mulkin Lagos, kuma har yanzu suke riƙe da shi alal misali. So saboda haka waɗannan ababe ne nace ya kamata a nazarce su kafin dai in matsaya ake so ake neman al'umma. In ba haka ba,
Wato wannan ya nuna kamar yana da wani lokaci yana da demokuraɗiyya kenan, yana ba wa kowa dama ya taka rawarsa.
To muku da muke cewa Muslim Muslim, ma mu ba nan muke kallo ba. Ba demokradiyya shi ce take ɗaukar hankalinmu ba. Abin da ke ɗaukar hankalinmu, waye zai tsayi ya jajirce ya tsayin daka ce sai musulunci.
Kenan. Mun gode ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode, Malam Nasir.
Assalamu alaikum.
Barakallahu fi. Zai zo biya dame ki.
Wannan malamai kenan ke fitowa daga wajen shi wannan taron, wanda kuma hakika yana nunawa gagarumin taro ne su waɗannan malamai suka halarta a nan Abuja. Kuma kun ji dai an samu bambancin ra'ayi daga su waɗannan malaman. Wasu ana ganin ba lalle ba ne su yi maganan tiket ɗin musulmi da musulmi, wasu kuma suna cewa a'a, sai dai a samu musulmi da musulmi su yi wannan takarar. Yanzu za mu ga in an zo zaɓe, wato ya nuna kowa a bashi dama kenan ya zaɓi wanda ya kwanta masa a rai, wanda yake ganin zai kawo ci gaba ga ƙasar nan. Su shi dai wannan taro dama na wuni ɗaya ne na ita cibiyar da ke kula da bunƙasa harkokin shari'ar Islama a Najeriya. Kuma malamai sun fito daga dukkan sassa na tarayyar Najeriya. Mun ga manya-manyan malamai sun halarci shi wannan gagarumin taron. Kuma muna fata Allah ya sa wannan taro ya yi matuƙar albarka, a samu duk abin da ake nema insha Allah. Akramakallah, ko kana da wata kalma ce? To a wannan kenan daga ɗakin wannan taron akwai waɗanda kusan zan iya cewa su kuma ba su ma da wani ra'ayi na kai tsaye zuwa yanzu, ba su bayyana ra'ayinsu ba kenan. To shi yasa dole ne mu ba su dama su ma su tsaya a matsayin waɗanda watakila ra'ayinsu a ɓoye ne kenan. To alhamdulillah, daga nan ɗakin taro na unguwar Apo a wannan babban masaukin baki na Ajuji, Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.